نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Za mu fara da wasu daga cikin tambayoyi. Mai tambayar farko yana cewa, shin gaskiya ne idan mutum ya samu ana sallah sai ya riski limami a cikin ruku'i, sai ya ruku'i tare da shi, idan ya tashi kuma dole ne sai ya karanta Fatiha kafin ya tafi sujuda? Wannan ba gaskiya ba ne ba. Idan ka zo ka samu limami a cikin ruku'i, za ka yi kabbara ne ka shiga ka samu limami a halin da yake ciki. Wannan raka'ar kuma ka dace da ita. Karatun Fatiha da ya kamata ka yi wa wannan raka'ar ya riga ya kubuce maka, amma ita raka'ar ka same ta. Saboda hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abin da kuka samu liman a ciki ku sallace shi, abin da ya kubuce muku wato ku biya ko ku cika. Wato ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kubuce sai ku cika. Mai tambaya ta biyu kuma yana tambaya ne cewa mutum ne ya tashi da azumi, bayan ya yi sahur ya koma barci, sai kuma ya tashi ya samu kansa cewa ya yi mafarki har ga najisa a jikinsa. To azumin sa yana nan, azumin sa yana nan, babu abin da ya shafe shi. Abin da ke warware azumi tabbas shine ka ci abinci ko ka sha abin sha ko ka sadu da mace. Waɗannan al'amura guda uku su ne al'amuran da ke warware azumi. Amma idan mutum ya kasance ta hanyar mafarki ne ya ji ya kusanci mace, ko da mani ya fito masa, wannan babu komai a kansa, da ya farka zai wanka ne dan ibadojinsa, amma azumin sa nan, ba abin da ya shafi azumin sa. Wannan kuma ya ce ya halatta mutum ya auri jikar yarsa, wato yana da ya wadda take ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ita ya ɗin tana da jika, ya halatta ya auri jikarta? Bai halatta ba. Domin za a iya tambayar ka, ya halatta ka auri yar yarka? Za ka ce ai yata ce, saboda haka bai halatta ka auri yarta ba. An gane ko? Wannan kuma yana tambaya dangane da menene ma'anar giba da kuma hukuncin giba ga mai azumi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fassara giba, ya ce zikruka akaka bima yakra, ka rinka ambaton dan uwanka baya nan da abin da baya so a ambace shi da shi. Sai annabi ya ce abin iri biyu ne, idan abin da ka ambata game da shi ya zanto laifinsa ne, siffarsa ce, an gane ko, to kayi gibarsa, wato kayi da shi. Idan abin da ka ambata kuma kage kai masa, wato ba siffarsa bace ba, ka ambaci abin da yake ba nashi ba kuma gashi baya nan, to wannan ka masa buhutan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Wannan shine giba. Giba kuma abu ne mai muni a cikin addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ce wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Wato kada sashin ku ya rinka yi wa juna giba, wato bai halatta ba kai da dan uwanka mace ko namiji. An gane ku? To hukuncin giba ga mai azumi shine zai tauye maka ladan azumin ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gargaɗi al'ummar musulmi yayin da mutum ke cikin azumi, bayan barin ci da barin sha da barin kusantar mace, ha kuma dole ne mutum ya kame bakinsa ga barin zagin mutane ko cin naman su ko yi musu ba'a ko zagin su. Har yi barazana da cewa ya so da dama daga cikin mai azumin da ba abin da zai samu cikin azuminsa sai kishirwa da yunwa, amma ba ya da ladan azumi. Saboda gashi yana azumi yana rantsa-rantsa na ƙarya, yana zargin mutane, yana cin naman mutane, to duk wannan ladan azumin su za a ɗauka a baiwa waɗancan mutane, amma shi bai da komai a wajen Allah. An gane ko? Kuma ya faɗa cikin wani hadisi ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ya san ba zai daina ƙarya ba, ba zai daina yin aiki da zantuka na ƙarya ba, to Allah baya bukatan ka bar ci ko ka bar sha. Ma'ana azumin ka kamar baya da amfani kenan. Allah ya tsare mu. Je idan ba ban ba mun tsaya ƙarshen aya ta 75. Qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al-'adaba wa imma as-sa'a fasaya'lamuna man huwa sharrun makanan wa adhafu junda. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 76, wa yazidu Allahu allazina ihtadaw huda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Wa yazidu Allazina hatadaw huda, allazina hatadaw, waɗanda duk suka samu shiriya ta hanyar karɓan abin da ke cikin Alqur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yin imani da shi da aiki da shi yau da gobe, to Ubangiji kuma yazidullahu allazina hatadaw huda, Allah zai kara musu ta shiriyar akan tasu tada. Wal baqiyatu salihatu, lalle wanzazzun ayyuka na gari, khairun inda rabbika thawaban, sune suka fi wato ainihin sakamako a wajen samun sakamako a wajen Allah ta'ala, wa khairun maradda, sune mafi samarwa da mutum kyakkyawar makoma a wajen Allah ta'ala. Wato Allah na kara masu shiriya shiriya. Abinda ko shiriya take karuwa da shi shine yayin da duk kaji an ce Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, na aikata, wato sai kai ƙoƙarin ka aikata. To wannan sai ya zanto ƙari ne akan imanin ka na da. An gane ku? Ko da lokaci imani yana karuwa yana kuma raguwa. Abin da ke ƙara imani shine ayyuka na gari, abin da ke rage shi kuma shine ayyukan sabo. Duk mutumin da ke buƙatar imanin sa ya ci gaba da haɓaka, ya ci gaba da karuwa da yaɗuwa, shine yayin da ya ji an ce Allah ya ce ayi kaza, annabi ya ce ayi kaza, sai ƙoƙarin aiwatarwa. Allah ya haramta kaza, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana ayi kaza, sai ƙoƙarin ne santa. To wannan imanin ka yana karuwa kenan. Can a wani wuri Allah ya ce wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwa, wato waɗanda suka shiryu sai mu ƙara musu shiriya kuma mu ba su takawa. An gane ko? Liyazdadu imanan ma imanihim, dan su ƙara imani akan imanin su na da. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan dai su ne ruhin ayoyin da malaman sunna ke kafa hujja da su bisa ga cewa imani na karuwa, imani kuma na raguwa. Kishiyar abin da waɗansu ahlul kalam kamar asha'ira suka tafi akai, wanda suke cewa al-imanu shay'un jami' ghayr qabilin liz-ziyada wala lin-nuqsan, cewa imani baya karuwa baya raguwa, wani dunkulallen abu ne guda ɗaya, in yana nan yana nan, in baya nan to baya nan gaba ɗaya. Amma a ce ga rabi da rabi ko 1/3 ko 2/3, suka ce ba sai da wannan ba. To kaga wannan ya saba zahirin Qur'ani, dan Allah ce liyazdadu imanan ma'a imani, kuma Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu aminu. Ah, da me suka yi imani, sai kuma aka ce me? Aminu. Ku kare imani akan imanin ku na da. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi unzila min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wato yazid Allahu alladhina hatadaw huda kenan. Albaqiyatu salihat, malamai sun yi saɓani akai, waɗansu ce su ne salloli guda biyar na yini, waɗansu kuma suka ce su ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kalmomin nan guda huɗu su ne albaqiyatu salihat. Waɗansu kuma suka fassara su da nau'ikan zikiri da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma gamammiyar magana dangane da albaqiyatu salihatu shine dukkan wani aiki na gari. Albaqiyat as-salihatu khairun inda rabbika thawaban, su ne babban abin da ya kamata mutum yayi yunkurin samu dan su tabbatar masa da sakamako wajen Allah, wa khairun maradda, su ne kuma za su tabbatar masa da mafi kyawun makoma a wajen Allah. Sallatin.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim hadisi daga Khabbab ibn al-Arat, yana bin bashi ga mutumin da ake kira Al-As ibn Wa'il. Sai ya zo wajensa. Khabbab ibn al-Arat yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sabiqun al-awwalun, wanda suka karɓi musulunci tun da dumudumin sa da farko farko. Al-As ibn Wa'il kuma yana cikin tawagitu Makka, manyan dagutan Makka, wato waɗanda suke takama da mulki ko kuɗi su taka wuyan wanda suka ga dama, suna ganin ba abin da zai faru, suna da martaba, suna da kima, su danne haƙƙin kowa. Ya zo ce ba ni bashi na, in ji Khabbab bin al-Arat, ba ni bashi na. Sai ce ba zan bayar ba. Karfin zartaswa kenan ko? Ba ni bashi na, ya ce ba zan bayar ba. Yace ka bari har sai in an tashi kiyama sannan ka zo ka karɓa a wajena. Ƙarshen abin da ya faɗa masa kenan, ya ce idan an tashi kiyama ka zo ka karɓa a wajena. Yace to idan an tashi kiyama kana da dukiya ne? Yace in dai an tashi can ma zan tashi, yadda ka gana nan duniya da dukiya da yaya, a can ma za a tashi da dukiya da yaya. To shine malamai suka ce magana ɗaya daga cikin biyu ne, in ma yana yi masa izgili cewa baka isa in baka bakin ba, Shi yasa ya ce masa in an tashi zo ya karɓa. Wato kaga yana izgili da cewa tashin kiyaman ma babu shi. In ma kuma wato ainihin yana da'awar kamar yadda yake nan da matsayi, to haka ranar tashin kiyama kuma zai tashi da matsayi. Ya manta da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rabba kasiyatin fid dunya ariyatin yawmal qiyama. Da yawa daga cikin mai adon gwal a duniya ta daura abin da take so a tamfar yayi, lace na yayi, ranar tashin kiyama za ta tashi tsirara. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka kasancewar a nan kana da sukuni ba shi ke nuna can kana da sukuni ba, sai kai imani kai aiki na gari. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, a fara'aita alladhi kafara bi ayatina, shin baku ga wannan wanda ya karyata ayoyin mu na alqur'ani, wa qala ya ce la utayanna malan wa walada, tabbas wallahi a gobe kiyama ma za a bani dukiya kuma za a bani yaya. Shine al-as bin wa'il. Sai Allah ce attala al-ghaiba, shin ya leka gaibu ya gano ne? Yana da lawhul mahfuz ko yana da photocopy na abin da aka rubuta masa na rabansa a lahira wanda aka yi aka ciro daga lawhul mahfuz? Am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, ko kuma yana da wani alkawari da ya da Allah? Wato dai maganan nan da yayi ɗaya daga cikin al'amura guda uku ne zai sa su yi, zai sa yayi ta. Imma dai ya zanto ya leka gaibu ya gano, da haka sai ya faɗa. Imma ya zanto cewa Allah ya ba su tabbas ta hanyar alkawali shi da shi, da haka sai ya faɗa. Imma ya zanto ƙarya ne tsaba. To dole dai ɗaya daga cikin ukun nan ne, ba na huɗu. To wanne ne yake? Wanne ne suka ba da gurin? Kenan ƙarya yake. Domin asfala al-ghaiba asalin sa a asfala al-ghaiba, akwai hamza ta asalin kalma din wadda take hamzatul wasl ce, akwai kuma hamzatul istifhami. To ga ka'idar larabci hamzatul istifhami in ta haɗu da alhamza wadda take cikin asalin kalma sai a shafe ɗaya sai ta wuce ɗaya. Amma ba a ce a asfala al-ghaiba sai aka ce asfala al-ghaiba. Kamar astakbarta am kunta min al-alin, ma'ana a astakbarta, amma sai aka ce astakbarta aka shafe ta. Astafa al-banati ala al-banin ma lakum kayfa tahkumun, asal al-kalam a astafa al-banati ala al-banin, sai aka shafe ta da hamza aka ƙyale ta. To tun da istifham akwai alamar tambaya akai, a asfala al-ghaiba, shin ya ne da gaibu ne ya gano? Wannan tambayar ta rashin sani ce ko ta kare ta ce? Ta kare ta ce. A mustafa inda rahmani ahada, ko ya riƙe alƙawli tsakaninsu da Ubangiji? Ma'ana bai da daman da zai gano gaibu, bai da daman a ce ya alƙawli tsakanin shi da Ubangiji. Da haka abin nan da ya faɗa na cewa la'uta yanna malam wa walada tsabagen ƙarya ce, ba haka ba ne ba labarin da ya. Da haka sai Allah ce kalla, dan kare ta cikin kenan. Ana kawo kalla dan tsawa, saurara ta ji da kyau. Sanaktubu ma yaqulu, da sannu za mu rubuce abin da yake faɗa, wa namuddu lahu min al'azabi madda, mu daɗa masa azaba daɗi akan azabar da za a yi masa da. Dama can shi bai yi imani da Allah ba. Na biyu kuma sai zo ce lahu ta inna malan wa walada, wata kalmar da za ta ƙara masa zunubi kenan, daɗi akan zunubinsa da zai. Zidnahum azaban fawqa al'azab bima kanu yufsidun, wato daɗi akan azabar da ta kafircin sa, yanzu kuma ga kalmar da ya zo yi. To malamai suka ce Ubangiji ya ce sanaktubu ma yaqulu, da sannu za mu rubuta. Yaushe? Ai da an yi abu Allah ke rubuta, zai sa mala'iku su rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da mutum ya gama magana za a rubuce ta. To amma nan an ce sanaktubu, an kawo sin allati tadullu ala taswif, wanda ke nuna nan gaba za a yi abu. Sai suka ce menene sirrin haka? Sai suka ce ba rubutun ba ake nufi, da sannu za mu bayyana masa abin da aka rubuta. Bayyana abin da ke rubuta ne, amma rubutu yana faɗin magana ai mala'iku sun riga sun gama rubucewa, ba sa jinkiri. Ba furucin da dan adam zai a gidan duniya illa da zai raqibun atid, fa sai akwai mala'ika tare da shi wanda yake raqibun allazi yuraqibuhu kenan, atidun bi ma'ana hadirun la yanfaku anhu, wanda yake halarci baya barin mutum. A dama mala'ikan da ke dama raqibun atid ne, mala'ikan da ke hagu shi ma raqibun atid ne. Domin da raqib da atid ba sunaye ba ne, siffofi ne na su waɗannan mala'iku. Idan an ce raqib mai kiyaye abu, mai kula da abu, wanda baya bari wani abu ya kubuce masa. Idan an ce atid wanda ke halarci baya fashi daga inda kake, a koyaushe yana tare da kai har sai ka bar duniya. Abinda duk ka furta yana rubucewa, ballantana wanda zaka aikata. Sanaktu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azab madda wa narithuhu ma yaqulu. Ubangiji ce za mu gaje masa abin da yake faɗa, ba yana da aure da dukiya da yaya ba, ƙarshe mu ne za mu gaje su, zai bar dukiya zai bar ƴaƴan, kamar yadda ayar baya ta faɗa, inna nahnu narsul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. An gane ku? Wa inna la nahnu nuhyi wa numit wa nahnu alwarithun. Ubangiji ce za mu gaje abin da yake faɗa, duk cewa kana da yaya kana da dukiya nan zaka bar su a duniya. Ba wanda yake zuwa kabari da dukiyarsa, ba wanda yake zuwa kabari da yayansa, duk a nan mutum zai tashi ya bar su. Alfahari ake da su kuma a tashi a bar su a nan. Wa yatina fardan, zai zo mana kadai tace shi kadai.
An gane ko? Yani mujarradan alal mali wal ahl, ba dukiya babu yaya. Sannan Allah ce wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Hakika kun zo mana ɗai ɗai kamar yadda muka halicce ku ɗai ɗai. An halitta haifo wani shekara 40 da suka wuce, wani shekara 30, wani shekara 7 da suka wuce, wani jiya, wani shekaran jiya, wani yau aka haife shi, wani sai gobe ko jibi ko gata. Kaga da daidai da daidai muka. To haka mutuwa take. Wani ya mutu tun shekara 60 da suka wuce, wani ya mutu shekaru 5 da suka wuce, wani wata 7 da suka wuce, wani jiya, wani zai mutu yau, wani gobe. Duka dai sunan su matattu za su mutu kenan. To yadda mutane suka zo duniya daidai haka za su je wa Allah daidai. Kama khalaqnakum awwala marra, tamfar yadda muka halicce ku a karan farko. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da muka baku kun bar shi a bayan ku, ma'ana kun bar shi a duniya. Dukiya, ƴaƴa, mota, motoci, fulotai, ko me aka barka ne ka bar shi a duniya. Kaga ke idan mutum ya fahimci wannan zai koma wurin Allah shi kadai, a yi masa hisabi shi kadai, ba wanda zai iya zuwa ya zo ya taya ka ɗaukan kayan da ka ɗauko wa kanka daga gidan duniya. Abin duk da kai rigima da shi a kan duniya ka bar shi a nan gurin, zaka je lahira kai kadai. Ai na ta buga mana misali, mutum ne za ce ga wani attajiri yana da motoci na zamani, ga Honda ta zamani, ga bambalasta, ga wace ce, amma idan ya mutu wallahi ko dangin gidansa ba za su ce a sa shi a cikin bambalasta a kai shi makabarta ba, sai da nemo a kori kura ta ɗaukan manja. A kori kura, idan ne za ka shiga bambalasta ka bata musu, ya riga ya zama na wani ba naka ba, ya riga ya zama wani ba naka ba. Ba za a ɗauke ka a ce a sa a wannan babbar motar ba. In jirgi kake da shi za a ɗauke ka a sa a jirgi a shimfiɗa kafin ka taka ka hau. A ranar da ka mutu in za ka hau jirgin masu da ka a zumbutun jirgi daga baya. Ina jin duk kun ga wannan duniyar kenan. Ai ƙarshen tuka tuka shine tik, babu inda za ka kai labari. Haka duniyar take fa, yadda ka san ai ruwa a kafa haka rayuwar take gaba ɗaya. Babu riba ga ɗan adam illa ya bi tsarin Allah, ya bi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda, zai zo mana shi kadai inda Allah ba tare da kowa ba. Sai ce
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Wattakhadhu min dunillahi alihatan, waɗanda ba su yarda da Allah ba sun riki waɗansu alloli koma bayan Allah, wanda suke tsammanin su ne za su tserar da su a gobe kiyama, su kai su aljanna, su yantar da su ga bari shiga wuta. Alihatan, waɗansu alloli, li yakunu lahum izza, tun a nan duniya suka riƙe su, wali yakunu lahum izza, dan su zame musu wani ƙarfi na musamman, wata fawa da za su taimaka musu gobe kiyama. Shi ne aka ce izzan a nan ana nufin li yakunu lahum shufa'a, dan su zanto masu ceton su. Galibi duk waɗanda suka bata a ceto suka bata. Galibi duk wanda suka bata cikin al'ummar musulmi daga da sunan ceto, duk wanda suka kaucewa shiriyar wani annabi da sunan ceto ne. Idan ka bi jan musan, me yasa kuke bin annabi Isa? Za su ce shi kadai zai ceto gobe kiyama, ya cece ku zuwa ina? Daga wuta zuwa ga aljanna. To da haka sai suka bi shi kenan. Haka idan ka bi Yahudu za su ce sun riƙe Uzairu a matsayin ɗa ga Allah don ya cece su. Idan ka bi Quraishawa kafiran Makka da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su mala'iku suka bautawa, suka ce ai ba wanda yake da gata a wurin Allah sama da mala'iku. Suka ce ƴaƴa ne na Allah su mala'iku. Da haka suka riƙe su a matsayin su ne za su taimaka musu gobe kiyama, su za su cece su. Sun yadda su masu laifi ne, amma akwai wanda zai belin sai tsaya musu wanda baya da laifi, su ne mala'iku. Kamar da yan mutan sun yadda su masu laifi ne, amma akwai mara laifi shine Annabi Isa zai tsaya musu. Kamar yadda Yahudu suka yadda su masu laifi ne, amma sun yadda Uzairu baya da laifi zai tsaya musu wajen Allah. An gane ko? Kamar yadda kuma waɗansu daga cikin al'ummar musulmi suka riki salihan bayi, a ambaci sunan waɗansu waliyai waɗanda suke mutanen kirki, a ce waɗannan su ne za su cece mu gobe kiyama. A sakamakon haka sai su ƙi umarnin Allah, sai su tsaya kawai ƙaunar su da waɗannan mutanen kawai ta wadatar su, ba sai sun yi ibada ba. Shine wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, sun riki waɗansu alloli ba Allah ba. Kaga nan gurin za ka yi mamaki sai ka ce to ai yaya za a ce sun riki alloli? Ai wannan alloli da ake nufi gumaka. Akwai waɗanda suke allolin da asalin su gumaka ne, sassaka su aka yi. Amma akwai allolin da salihan bayi ne waɗansu suka allantar da su, ba wai Allah ne ce su alloli ba ne ba, su ne suka iya itikadin haka a zuciyarsu. Ko da ba su furta da baka ba, aikin su ke gaskata haka. Aikin suna fassara sun ɗauki wani abu wanda ba a baiwa kowa sai al'ilahu, sai suka baiwa wannan mutumin. To kenan sun sa masa rigarwa, Rigar Allah ta kenan, sun mai da shi Allah. Ina fatan kun fahimta da kyau. Kun ga asalin ceto akwai shi a cikin musulunci, ba wai babu shi ba ne ba. Amma abin da ake buƙata, kai wanda za a ceta dama sai kana da wani abu, ciko kake nema ka shiga aljanna. Tun a nan kana da imani, kana da waɗansu ƴan ayyukanka, amma kuma kayi tabargaza a can, kayi ba daidai ba a can gurin, sai kake neman ya za a yafe maka wancan farillan da suka baya za a cika maka. Wato kenan kamar buhu mai ɗauke da kwano 40, kana da kwano 30 ko 35, an ce kuma dole sai ya cika 40 sannan ka wuce. Sai kake buƙatar ne wani ya zo ya tsaya a ce zo ka wuce. To kaga duk mutumin da ya zo da wannan yayi imani, yayi aiki na gari, kenan yana da buhu mai ɗauke da kwano 30 ko 35, wani ma 37, abin da yake buƙata ciko. To a nan gurin sai ceton mai ceto ya amfane shi. Allah da kansa zai ce wani je ka ceto wani, ba wanda zai magana sai shi Allah ya ga dama. Mai ceton ba ya dama ce in ceci wani, Allah ne zai ce a ceto wani. Shi yasa ba a ceton sai da izinin Ubangiji, ba a ceto kowa kuma sai wanda Allah ya daɗe shi. Kaga sharuɗa guda biyu kenan. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Mala'ikun da duk ke cikin sammai, cikin ceton su ba zai amfana da komai ba sai in Allah ne ya izini ya ce ku ceto. An gane da kyau? To haka al'amari yake, man zalla zai fa indahu illa bi izni. To amma sai ka zo da buhunka empty, ba komai ciki, kana son mai ceto ya cece ka, ya zuba maka mai aiki, ciko yake bayarwa, ana buƙatar kuma sai buhun ya cika kauce. To ya za ka yi kenan? Saboda haka ceton mai ceto zai maka amfani ne yayin da kai imani da Allah, kai imani da dukkan annabawan da suka wuce, kai imani da mala'iku, kai imani da ranar tashin kiyama, ka tsaya kai aiki nagari. To lokacin nan tunda duk imaninka da aiki nagari, kai ba mala'ika ba ne ba, kai ba masumi ba ne ba, zaka iya samun sako, zaka iya samun kuskure, zaka iya samun tuntube a can, zaka iya samun wani lokaci kai sallah a natsai, wani lokaci kai sallah in banda Allah sa jam'i ne baka san ba cewa an zo raka'a ta huɗu ma. Da kai kaɗai kake, in aka tambaye ka raka'a lokaci, wallahi ka manta. Kaga wannan sallar ai bata cika ba sosai. To irin nan shine ceton mai ceto zai maka amfani. To amma su sai suka kiyan aiki, sai kawai suka riko masu ceto suka ce ai wani zai cece ni, muna nan ƙarƙashin inuwar ne, ƙarƙashin tutar ne. Shine wattakazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Sai Allah ce kalla, ba haka ba ne ba. Sayakfuruna bi ibadatihim, su waɗanda aka bauta wa dan su yi ceto ɗin nan, da sannu za su kafirce wa ibadar da aka musu, su ce mu mu yadda ba mu muka sa ku ba. Wa yakununa alaihim didda, kuma su zanto kishiyoyin waɗanda suka musu biyayya din, su ce mu ba mu ce ku bi mu ba. An gane ko? Da haka ranar tashin kiyama idan an tashi, duk wanda ya riƙi wani ya ce mai ceto ne shi ba tare da Allah ya ce ba, haka za a tashi ana la'antar juna. Kai kana tsammanin zai cece ka, shi kuma yana ta kansa. An gane ku? Dan Annabi Isa alaihi salam ana tashi farkon abin da Allah zai faɗa masa kamar da Qur'ani ya ce, dan a kafa waɗanda suka allantar da shi hujja. A anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah? Shin kai ne kace da mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka a matsayin waɗansu alloli? Kai ne ka faɗa haka? Qala, sai Annabi Isa ce subhanaka, sarki ya tabbatar maka ya Allah, ta yaya zan ce a riƙe ni a matsayin Allah ko mahaifiyata? Ai mun zama kishiyoyinka kenan, ka fi ƙarfin a sa maka kishiya. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ai bai dace ba ni in faɗa abin da ban da haƙƙi a kai. In kuntu qultuhu faqad alimta, in har na faɗa da gaske kai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, ka san duk abin da yake tattare da ni, ni ko bana kewaye da abin da ya shafe ka. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne wanda ya san gaibu, abin da aka yi da da abin da yake yanzu da wanda zai zo nan gaba. Ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu, duk kai kadai ka san wannan. Innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum, ba abin da nace da su illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi. Me ka umarce ni da shi? Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, abin da nace da mabiyana ku bauta wa Allah Ubangiji na ubangijin. Zababbun zarata cikin mabiya Annabi Isa alaihi salam su ne alhawariyun. To ka bi Qur'ani, me hawariyun, me aikin da suka yi? Annabi Isa zo yake laike man ansari ila Allah, wa zai taimake ni in yada addinin Allah? Qala alhawariyun nahnu ansarullah, sai suka ce mun ji mun gani, a zo a yada addinin Allah da mu. Amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa shahad bi anna muslimun, kai yadda mu musulmai ne. Kaji fa, Annabi Isa da musulunci zo, Annabi Musa da musulunci, duk annaba da ba wani annabi da zo da wani addini daban sai musulunci. To sai wani ya zo ya gona abu da baya daban sabanin wannan, kaga ya bata kansa lokaci ne. Shine wa yakununa alaihim didda, wato za su barranta gaban su kenan gobe kiyama. Sai ce.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Alam tara anna arsalna shayatina, shin baka san cewa mu ne muke aiko da shaytanu ba alal kafirina akan kafirai ta uzzuhum azza, wanda suke ingiza su zuwa ga tafarkin bata azzan iyakacin ingizawa, wato al'azzu da alhazzu da al-istifzazu duk ma'anarsu ɗaya. Ubangiji ta'ala ya kaddara shaytanu su zo su rinka jagorancin bil adama zuwa ga aikin barna. An gane ko? Asalin bayi gaba ɗaya an halicce su ne akan fitra, fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqi Allah zalika ad-din al-qayyim walakin akthar an-nas la ya'lamun. Haka Allah ce khalaqtu ibadi hunafa, na halicci bayina zanto akan tafarkin shari'a. Fajtalat shayatin, sai shaytanu suka zo suka karkatar da su daga tafarkin shari'a, suka haramta musu abin da Allah ya halatta, suka halatta musu abin da Allah ya haramta. Wato shaytanu su ne asalin kaucewa daga tafarkin Allah ta'ala. To kaga shaytanu gaba ɗaya kuma shugaban su shine Iblis, domin duk sauran shaytanun da ba su yi imani ba kamar runduna ce tashi. Da haka Allah ce innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawna, shi da rundunarsa suna kallon ku ta inda ba ku ganin su. Wato su suke taimakawa Iblis wajen ƙawata wa mutane mummunan aiki, tunda shi shaytan Allah ya halicce, wato su aljanu Allah ya halicce su kan wani tsari ta yadda suna fakuwa ga mutane ta yadda ba ka iya ganin su, sai in sun ga dama ne su bayyana a cikin wata siffar ta dabbobi ka samu daman ganin su, amma ba su ga dama ba za ka gan su ba. Sai shaytan ya zo zauna ko aljanu ya zauna a nan ko ya fita nan ya shiga nan ba tare, saboda a yadda suke sukan iya rikide su zama iska, yadda ka san iska baya iya kamuwa da hannu to haka suke. Ai ko da iska ya taso baka ganin iska, sai dai abin da iskan ke ɗauke da shi kura ko yayi ko me shi da kake gani, amma iska yana ganuwa da ido. To da haka ake ce musu iskokai. Kuma sunan aljinnu asalin sa dama daga abin da yake mai fakuwa mai koyuwa wanda ido baya ganin sa. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Aljinnu dama koyayyen abu kenan. To kasancewa suna haka shine sai su zo su ƙawata mutum aikin barna ba tare da ya sani ba. Duk aikin barna asalin sa mummunan abu ne, in ka ga ya burge ka to sai dan ne ya ƙawata maka shi. Shi yasa shi kullum Iblis ke baza mutane wanda suke taya shi aiki, su je kuma da yamma su kawo masa sakamakon me suka yi. Wannan ya zo ya ce ai ina nan tare da wane ban rabu da shi ba har sai da ya saki matarsa. Sai lallai kai daidai. Ina nan tare da wane ban rabu da shi ba har sai da ya sha giya. Kai daidai. Ina nan tare da wane ban rabu da shi ba har sai da ya kisan kai. Kai ma kai daidai. Har sai ya ji wane ne ya fi aiki na gari shi a matsayinsa, sannan sai ya sa masa kamban mulki a lokacin da ya ce to kai ne ka ci a wannan yini, ku koma sai gobe. A duk yinin duniya haka ake. Da haka suke bazuwa. Su ne suke ta'amuli da malaman duba, su ne ke ta'amuli da malaman tsubbu da yan bori da bokaye, duk da waɗannan suke mu'amala. Kana nan zaune ka je wajen malamin duba ko malam ko abin nan, ka rinka jin wani sauti wanda kai baka san ko na waye ba, ya ta maka barazana. An gane ko? Kaga an kawo kwalba ta Coca Cola, kaga an sa kwai na kaza guda uku ko huɗu a ciki, ka rasa sai da aka yi shiga. To duk sai da muke suna ta'amuli ne da su. To su kuma abin da aljanu suke so idan za su yi mu'amala da dukkan wani mai tsubbu ko mai duba, sun yi su kawo maka labari, amma su ma kuma akwai abin da suke buƙata kai musu. Akwai aljanun da ya yarda duk abin da kake so zai kawo maka. Daga nan wurin yanzu ka je ka ce je ka kawo mun ruwan Zamzam a Maka, zai tafi je kawo, saboda yana da saurin tafiya, ba kamar mu ba ne ba. Minti 15 ya isa je kawo wannan ruwan Zamzam a Maka. Je ka kawo mun bagaruwa, je ka kawo mun abu kaza, je ka kawo mun kainuwa a tafkin Chadi, zai kawo. Je ka kawo yanzu nan zai kawo. To amma abin da yake buƙata shine wato ya sharɗanta maka wani abu. Ya yarda duk lokacin da ka nemi wannan buƙatar zai yi, amma da sharaɗin cikin salloli guda biyar na yini ka haƙura da ɗaya. Shi kawai dai shi kan garare ne, abin da yake so a sabawa Allah shi shine daɗin sa, abin da yake jin daɗi da shi. Ko ya ce ka yi sallolin guda biyar amma ba sarki, ko ya ce na da kai ta sallolin ka, kai ta zikirin ka, kai ta komai, amma kar ka kare yin wankan janaba. Ai ya san sallar ta rushe gaba ɗaya. Ko ya ce a sati sai sau ɗaya za ka yi wanka, na ya kake wankan janaba amma sau ɗaya a mako. Kaga duk abin da za ka yi na wannan yinin kenan gaba ɗaya a rushe yake, dan ka yi janaba ko baka yi wanka ba.
Kangararre daga cikin su shine wanda zai nemi bukatan a ɗauki rai, ko ce a kawo masa wani sashi na dan adam, ko hannu ko kafa, ko a kawo masa jinjiri. Kowane aljan gwargwadon kangarewarsa, gwargwadon abin da yake buƙata daga wajen malamin da yake mu'amala da shi. Malamin duba ne ko boka ne ko ma waye ko malamin tsubbu ne. To amma kaga waɗannan duk malamai ne mu a ƙasashen mu, sai a ce musu malam, sai ai na je wajen wani malam. Duk matsafa ne fa, amma na ce musu malamai. Ba su da alaka da malanta, sun riga sun yi nisa da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su suke sharɗanta musu wannan, sai su ce su yi kaza, sai a ce kaza, su kuma za su tsaya su biya bukatan. Idan mace ta zo, me babban matsalar ki? Babban matsala ta a raba ni da kishiyarta. Ka san matsalar mata a duniya shine ne kishiya. Ba su da wata ajanda. To matsalar ki ta biyu fa, mijina ya zanto kawai sai abin da nake, ita dai ta mallaki miji, ta sai wannan buƙata ta biya. Duk mace wannan shine ajandar ta, sai wanda Allah ya mata rahama. Ya za ta yi tarbi da kishiya, ya za ta yi miji ya zanto kamar wani zombi, in ta ce zauna ya zauna, in ta ce tashi ya tashi, sai abin da yake, in ya je kasuwanci ce kawo nawa ka samu, har kawai shine ajandar ta. To dan Allah in kin samu wannan kuma sai ya zanto tsufa na zuwa, mutuwa na zuwa, ina amfanin wannan din? Kin zauna ke kaɗai ba kishiya, kin zauna ko miji sai yadda ke ga dama kika juya ki kamar rakumi da akala. To ɗaya daga cikin biyu, ko ki riga ki mutuwa ko ya riga ki mutuwa, kuma ke ma dai zaki mutu ko zaki tsufa, duk abin da kika samu ko meye matsayin sa kenan. Kin saba ma Allah, kin abin da ɗinki. Yaya za a rabu da wacce? Sai malamin ya ce to ya a kawo kaza, a kawo kaza, ya karɓi kuɗin da yake so ya karɓa, ya yi turaren sa, sai aljani ya zo. Wance ana so a raba ta da wance, shikenan aljan ya san yadda zai muna na wance a gaban mijinta. Aljan zai iya ɗaukar najasa je sa a ɗakin wance, duk lokacin da mijinta zai je ya rinka jin wari ta tare da ita. Aljan zai rinka lalata mata abinci, ya cika gishiri a miya ba ta dai ne zuwa gishiri yawa ba. Ba a fitin da aljanu da ba za su yi ba. Wallahi wannan rubuce-rubuce su Shekul Islam sun yi su a rubuce tun shekara 700 da suka wuce baya fa. Cewa ga yadda yan duba suke su da bokaye, irin ta'amulin da suke da mutane. Ta iya yiwa ya faɗa abu na gaskiya wata rana sau ɗaya, kaga ya faɗa abu ya dace. To wannan ɗaya ne daga cikin abin da ya tabbata cikin hadisin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yayin da Ubangiji ta'ala ya sanar da mala'iku wani abu da zai faru, yakan sanar da mala'iku wani abu da zai faru a duniya. Su ko mala'iku sai su sauko sama akan gajimare, akan girgije suna yawo, sai suna tattaunawa da juna cewa Ubangiji ya ba mu labarin fa yau za a yi kaza, gobe za a yi kaza, jibi za a yi kaza, ko gata za a yi kaza, ko wani zai mutu, ko za a yi wani, ko za a yi kaza, suna tattaunawa. To su kuma aljanu suna zuwa ɗaya ya hau ɗaya, ɗaya ya hau ɗaya. Mai ruwaito hadisi ya kwatanta da tafin hannunsa kamar haka, wannan na kan wannan, wannan na kan wannan, har na ƙarshe wanda zai taso wannan magana da mala'iku ke yi. Da ya taso da ita ya zo ko da ita kasa, sai je wajen malamin duba, sai je wajen boka, sai ya faɗa masa wannan gaskiyar guda ɗaya. Amma kafin ya faɗa masa sai ya haɗa da ƙarya 100. Amfanin sa wannan gaskiyar guda ɗaya, in aka gani abin ya tabbata, kaga ai nan gaba sai a yi damfara guda ɗaya. To shi sa annabi ce kar a gaskata su, domin duk abin da mafi rinjayen sa ya zanto ƙarya, menene amfanin? Dan me zaka shiga cikin kogin ƙarya dan ka lato wata gaskiya guda ɗaya? Ƙarya 100 ta yaya zaka fita? Wani jirgin ruwa zai fitar da kai? To dan saboda haka duk wannan wato muna faɗa ne don a kiyaye. Duk buƙatar da kake da ita kai musulmi ko ke da ita, ko dai ta alheri ce ko kishin alkhairi. In kishin alkhairi ce ai bai halatta ba dama kai musulmi ya zanto kana da buƙata kishiyan alheri ta sharri ba, musulmi mace ko namiji. In ko alkhairi ne ka roki Allah subhanahu wataala zai biya maka buƙata. Allah madaukakin sarki bai sharɗanta cewa sai in malamai ne suka addu'a za a karɓa ba. Da malamai da wanda ba malamai ba, da maza da mata, da tsofaffi da yara, da zawarawa da ƴan mata da matan aure, duk wanda suka roki Allah, Allah zai biya. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu a kusa nake, ina ansa kiran mai kira da zaran ya kiraye ni. Ya ce mai kira, bai ce ba ina ansa kiran malamai sun kira, cewa ina ansa kiran mai kira kowa yake. Falyastajibu li, abinda ake buƙata ko an samu abinda nake su yi su yi, abinda nake su bari su bari. Wannan yana daga cikin abin da ke sa an samu mutum addu'a sai samu biyan buƙata. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni. Abinda ake buƙata in za ka roki Allah ko za ki roki Allah, farko ki kama kafa da imanin ki da Allah. Mummune na gari haka suke, suna kama kafa da imani da Allah. An gane ko? Allazi allati inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Mummune ke ne masu zikiri safa da yamma. Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Kaga suna tawassuli da abin.
Ya Ubangiji, lalle halittan sama da kasa baka halicce su dan wasa ba. Subhanaka faqina azaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu. Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta ya gama tabewa. Wa ma lil zalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani. Ya Allah, mun ji mai kira yana kira cewa a zo a yi imani da kai. Fa amanna, sai muka yi imani da kai. Tunda mun yi imani da kai, fa ghafar lana dhunubana, gafarta mana zunubinmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kan kare mana kurakuran mu, wa tawaffana mal abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawm al-qiyamah innaka. Duk suka yi ta roƙon abin nan saboda sun yi tawassuli da imani. Mun ji an ce ayi imani, mun yi, to dan imani nan da muka yi, ya Allah ka biya mana buƙata kaza. Allah ce fastajaba lahum rabbuhum, sai Allah ya ansa musu. Idan zaka yi addu'a kenan sai kai tawassuli da imaninka, sannan kai tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da kyawawan sunaye, ka kama kafa da wannan sunaye. Ya Allah, dan sunayenka masu tsarki, siffofinka masu girma, ka biya mun buƙata kaza. Ya Allah, dan sunanka Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus Al-Salam Al-Mu'min, ka biya mun buƙata kaza. Ya Allah, dan imani da na yi da kai, da imani da na yi da nan banzanka, da imani da na yi da ranar tashin kiyama, ka biya mun buƙata kaza. Duk wanda ya tawassuli da wannan, Allah zai biya masa bukatansa. Kar ma yayi larabci, ya faɗa da yarensa, ya faɗa da Hausa, ya faɗa da Kanuri, ya faɗa da Yarbanci, in ya muranci, duk yaren da kai a duniya Allah yana ji, ko baka iya larabci. Amma sai muka ɗauka cewa a jahilce sai in malami ne ya addu'a za a karɓa. Wallahi malamai na iya taruwa su yi addu'a, Allah bai karɓa, bai karɓa addu'a jahili guda ɗaya, saboda su malaman su kiyaye dokokin Allah ba. Wannan jahilin kuma shi yana nan jira yake a ce kaza Allah ya ce sai yayi, Allah baya kan kaza sai bari. In ka ga irin wannan, sai ya ka da addu'a kan buƙatar ka, ya fi addu'ar malaman ka. Amma mutane ba su fahimci wannan ba. To Allah fahimtar da mu. Ubangiji ya ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzzuhum azza. Su shaytanu su ne suke jan mutane zuwa ga tafarkin barna wajen ƙawata mummunan aiki. Ta'uzzuhum azza, suna ingiza mutane matakar ingizawa zuwa ga barna. Abdullahi dan Abbas yake tugwihim igwa, suna halakar da su matakar halakarsuwa. Fala ta'zal alaihim, kar kai gaggawa akan su, ƙyale su. Ma'ana ba sai ka musu addu'ar Allah ya la'ance su ba, ƙyale su. Inna ma na'uddu lahum adda. Ubangiji ce muna kididdige kwanakin su matakar kididdigewa, wato muna kirge shekarun su, muna kirge watanni, makonni, kwanaki, hatta sa'a, hatta awanni, hatta mintuna da mutum zai a kirge suke. Allah ce muna bin su daki daki. Duk wanda kwanan sai kare ba inda za a yi wuce. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Yawma nahshuru al-muttaqina, yi musu jinkiri zuwa ga ranar da za mu taro masu takawa ilar rahmani, zuwa ga wajen ubangijin rahama. Wafdan, suna kan ababen hawan su, shine wafdu. Alwafdu lafazi ne wanda ya ƙunshi jam'i, ya ƙunshi mufradi, wato yana gaskatuwa akan mufradi da kuma jam'i. Kuma alwafdu shine dukkan waɗansu baki, manyan baki, ababen girmamawa. Wa nasuqul mujrimina, a gefe ɗaya kuma za mu koro da almujrimina kafirai ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, wirdan, suna masu tsananin jin kishirwa. Kowanne makoshinsa ya bushe saboda kishirwa, to kuma za a kai su zuwa ga wuta, wato dan azabtar da su. Asalin alwirdu wato shine gangarawa wani wuri. To Larabawa sukan ce warada fulani bila kaza idan ya kasance ya gangara inda ruwa yake. To galibi ko ba abin da zai gangarar da kai inda ruwa yake sai buƙatar san ruwa din, shine kishirwa. To shi sa ake fassara wurin an cewa masu jin kishirwa. Sai Allah ya
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا.
La yamlikuna shafa'ata, ai ba sa mallakar ceto, illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda, sai ga wanda ya riƙe alkawali a wurin Ubangiji. Shine Abdullahi da Abu ce al-ahdu a nan shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kalmar shahada. Ma'ana ba wanda yake cancantar a cece shi gobe kiyama sai wanda ya zo da kalmar shahada ba tare da shirka ba. Yan zunuban da yake da su ko kurakurai shine ceton mai ceto zai masa amfani. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, su waɗanda suka kafirta suka ce wai Allah ya riƙe ɗa. Allah ce laqad ji'tum shay'an idda, tabbas kun zo da wani abu mai girman gaske, jingina ma Allah da. Kun zo da wani abu na ban mamaki mai girma ta fuskar muni, shine jingina ma Allah da. Ma'ana Ubangiji ya fi ƙarfin ya riƙe ɗa. Sai ce
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Da yake laqad jitum shay'an idda, hakika kun zo da munkarin abu mai girma. Takadu samawati yatafattarna minhu, sama da kasa kamar sun kusa ma su tsage, minhu, saboda munin wannan kalmar ta jingina ma Allah ta. Saboda sama da kasa abin da ke riƙe da su shine cikakkiyar kudura. Cikakkiyar kudura kuma tana ga wanda baya bukatan da, baya bukatan mataimaki, baya bukatan mace, shine Allah ta'ala. To yayin da duk aka jingina masa da, kamar an rage masa wata fawa daga cikin fawarsa. An gane ko? Ma'ana sama da kasa kenan suna da idrak, suna ji kamar yadda muke ji, suna tasbihi irin yadda muke. Dan Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Sai dai ba sharadi ba ne ku fahimci tasbihin sama da kasa ko duwatsu, amma suna yi su ma. Wato sama da kasa suna damuwa yayin da aka jingina ma Allah da. Wa tanshaqqul ardu, ita kasa kamar ta tsage ta kekece, wa takhirru aljibalu hadda, kamar wato duwatsu sun fashe su fado daga sama. An gane ku? An da aular Rahman walada, saboda masu shirka sun jingina ma Allah da. Sunan Yahudu da suka ce Uzairu ibn Allah, wato Uzair dan Allah ne, da Nasara da suka ce Annabi Isa dan Allah ne, da kuma mutanen Makka da suka ce mala'iku ƴaƴa mata ne ga Allah ta'ala. Dukkan wannan da'awa ce wacce take mafi munin da'awa a duniya. An gane ko? Da haka ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba mafi haƙuri kan munanawa da cizgunawa da ake masa sama da Allah ta'ala. Ba mai haƙuri akan cutar da shi da ake irin Allah ta'ala. Yace yaj'aluna lillahi waladan, suna cewa yana da ɗa kuma baya son a ce hakan. Wa huwa yarzuquhum wa yu'atihim, amma tare da haka yana ba su lafiya kuma ya arzuta su. Wannan haƙuri ne ko rashin haƙuri? Duk wannan jinkiri Allah ya wa dan adam saboda ko zai gane kuskuren sai tuba. Da mutum zai shekara 50 akan wannan aqida ta cewa Allah na da, sai Allah ya arzuta shi da musulunci, ya zo ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya da annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, yana cikin ulul azmi min ar-rusul, zaɓaɓɓu wajen Allah cikin annabawa, yana cikin su. Idan ya yarda da wannan, rana ɗaya ta ƙarshe ta rayuwarsa ya mutu akan haka, ba abin da zai hana ya shiga aljanna. Kaga dai shekara 50 duk abin da yake to shine hakurin Allah din, jinkiri cewa mutum dan mutum ya samu tuba. An gane ku? Wannan shine falalar musulunci. Da zarar ka faɗi kalmar shahada, duk kuskuren da kai a baya Ubangiji ta Allah ya riga ya yafe maka. An gane ku? Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Ubangiji ta Allah ce bai dace ba lirrahmani, ga ubangijin rahama wanda yake da bunƙasar mulki da kasaitar mulki, an yattakhidha walada, a ce ya riƙe da, ya fi ƙarfin a ce ya riƙe da. Sai ta
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
In kullu man fis samawati wal ardi, babu wani halitta cikin sammai ko ƙasa wanda suka jibinci mala'iku ko annabawa ko aljanu ko bil adama ko dukkan wanda yake cikin sammai da ƙasa, babu shi illa atir rahmani abda, face sai ya zo wa Allah a matsayinsa na bawa. Kowane ne cikin sammai yake ko abin nan, mala'iku bayi ne. Allah ce bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Bayi ne ababan karramawa, ababan girmamawa. Annabi Isa bawa ne, ko baya kyamar ya zama bawa. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wa lil mala'ikati al-muqarrabun. Shi baya kyamar kasancewarsa bawa ga Allah. In huwa illa abdun an'amna alayhi. Allah ce bawa ne wanda muka masa ni'ima, muka fifita shi, waja'alnahu masalan li bani Isra'il. Haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Haka Annabi Yusuf bawa ne. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Yana cikin bayin wato wadanda suke al-mukhlasin. An gane ku? Wazkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, wato ibad dukkan su waɗannan bayi ne. Ashe ba wanda yake cikin sama da kasa face bawa yake ga Allah. Shine ma'ana in kullu man fis samawati wal ardi illa yatir rahmani abda laqad ahsahum. Hakika Allah yana kiyaye da su, ma'ana adadin su a Ubangiji ta'ala ya sani. Daɗe wanda za su yi a duniya Ubangiji ta'ala ya sani. Wa addahum adda, ya kirge su iyakacin kirgewa. Babu aibin da bayi suke da shi Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowannen su ranar tashin kiyama zai zo wajen Allah ne shi kadai, da wanda yake fadawa a nan, da wanda baya da fadawa, da wanda yake da yara, da wanda baya da yara, da wanda yake da mata, da wanda ya mutu gauro, kowa zai zo ranar tashin kiyama shi kadai. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kowa zai zo shi kadai ba tare da wani wanda yake masa zagi. Kaga farkon wanda zai fara fitowa cikin kasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine awwalu man tashaqqu minhu al-ardu yawm al-qiyamah. Sannan kuma kasa ta gaba da tsagewa, wancan ya fito, wancan ya fito, wancan ya fito. A ranar kowa na ta kansa, yau mai sirrin mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mutum yana gudu ya bar mahaifiyarsa, ya bar mahaifinsa, ya bar ɗansa, ya bar matarsa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'an. Kowa ta shi ta shi a wannan yini. Shine kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Sai
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر.
Dan haka kuma ku kaunace shi, fa yuhibbuhu al-mala'ika, dukkan mala'iku sai su so shi. Manzo Allah sai summa yudau lahu al-qabulu ko summa yudau lahu al-mawaddatu fi dunya, sannan sai Allah sanya masa karbuwa a cikin jama'a a ƙasa. Haka al'amarin Ubangiji yake. To haka idan Allah ya ki bawa, sai ya sanar da mala'ika Jibril cewa ina kin wani kaki, sannan shi kuma mala'ika Jibril sanar da mutane da abin nan ainihin sauran mala'iku cewa Ubangiji na kin Allah, ku ki wani, ku ki Ubangiji na kin wani kuma ku ki shi. An gane ku? To wannan kamar fassarar wannan aya kenan. Innal ladzina amanu wa amilus salihat, duk waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, sayaj'al lahum ar-rahmanu wudda, Ubangiji zai sanya musu karbuwa a wurin dukkan al'ummar musulmai, za su suna ƙaunar su. Matukar mutum na da imani, yana da aiki na gari. Allah ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika, sanu dai mun sauƙaƙe wannan alqur'ani, mun hore shi bi lisanika ga harshenka, ka zanto kai ne mai isar da shi ga mutane, litubashshira bihi almuttaqin, domin kai bushara ga waɗanda suke masu takawa. Zaka musu bushara da gidan aljanna cewa wato ainihin za su rabota kenan. Wa tunzira bihi qauman ludda, domin kuma kai gargaɗi ga mutanen da suke masu tsananin husuma, wanda ya faɗa musu gaskiya ba sa yarda. Wato ludd kenan jam'i ne na al'alat, wato mai tsananin husuma kenan. Wa min an-nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu al-hisab. Alad mufrad kenan, lud shine jam'in sa. Wa tunzira bihi qauman ludda, don kai gargaɗi ga mutane waɗanda suke masu tsananin jayayya da husuma, a ce musu kaza amma su kiyarta. Na.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Wa kam ahlakna qablahum, nawa muka halakar kafin su na yanzu, min karnin, daga cikin tsare ku da suka wuce baya. Karni daban-daban sun rayu a ban kasa, Ubangiji ta'ala ya halakar da su. Wa ka ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun thumma akhadtuha. Alqarya nawa ce wanda ne musu jinkiri inji Allah, na ba su lafiya, na ba su haɓaka tattalin arzikin kasa, suna ta sabo, ne musu jinkiri zuwa waɗansu shekaru, thumma akhadtuha, sannan na danke su da azaba. Wa ilayya al-masir, kuma garin ne makoma take inji Allah ta'ala. Ma'ana karni nawa ne ba za ka iya lissafawa ba, waɗanda da sun rayu a cikin duniya. Duk inda ka je ko ina za ka ga gidajen tarihi, gidan mutan da, wata ganuwa ta mutan da, duk inda ka je gashi nan wurin. Duk Allah na barin wannan ne dan ya zanto izina. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Masu gidan ba sa nan, amma ga gidan a tsaye. Ka ji an ce wannan garu shekarar sa 100 ko 200, ko a ce ga wata katuwar katanga a Sin ta yi shekara kaza, ɗari kaza ko dubu kaza, ga wata katanga a Egypt, ga wani taron kasa a wuri kaza. Duk wannan masu shi sun riga sun wuce, sun rayu a ban duniya, sun ɗanɗani daɗi ko wahalar duniya, kuma sun zo sun mutu. Duk abin da suka tafi suka yi rigima a kansa kuma gashi nan. Shine kam ahlakna qablahum min qarni. Wannan duk izina ce da cewa dan adam ba zai dawoma ba. Tun da na san ba zan dawoma ba, ba za ka dawoma ba, ba za ki dawoma ba, sai mu bi Allah kenan, sai mu tsoraci Allah subhanahu wataala. Waɗanda suke na kusa ma ina suke yanzu? Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdul Karimi, Musa ko Abdul Salami, sun wuce wannan makami, ba san ɗaya wanda ta rage ba, ba wanda mutuwa ta bari a cikin su. Umarin Dallaji Korau ya mutu a kuma su Kosau, haka yaro ɗansu Sallau, ba su Talhatu yau a Zazzau, su a Bashe ina Aliyu Baba, duk sun tafi, sun wuce, sai ambatansu, sai tunanin dukiyarsu, kyan adansu da kyan hawansu, shi kawai ake tunawa a tarihi. Ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba zuri'ar da sun bari ba. Sun riga sun tafi kenan, mutuwa kenan, ba ka bari kowa.
Tuhissu minhum min ahadin, shin kana jin ɗoriyar ɗaya daga cikin su? Aw tasma'u lahum rikza, ko kana jin motsin ɗaya daga cikin su? Ar-rikzu shine as-sautul khafif, sauti wanda yake ba babba ba, ƙaramin sauti shine ar-rikzu. To Ubangiji ke cewa wanda suka wuce kuna jin ɗoriyar su ko kana jin motsin ɗaya daga cikin su? Kaga mutum an waye gari da shi ba kai safiya da shi ba, kai yamma da shi ba, ko an yamma da shi ba kai safiya da shi ba. To haka al'amarin Ubangiji ta'ala yake. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe. Amma da Allah ku yi haƙuri mu ansa tambaya ko da biyu ko uku, dan lokacin bai cika ba yau. Mun zo ƙarshen sura ne, bai kamata mu shiga sabon sura ba sai gobe. Da Allah ku yi haƙuri minti 5 kacal. Ina mai tambaya? Menene tambayar ka? Ina jin ka. Eh. Gasar karatun Alqur'ani, gasa wajen hardar Alqur'ani mai girma, ko wajen hardar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wajen hardace dukkan wani abu na ilimi da zai amfani mutane a duniya ko a lahira, ta halatta a musulunci ita gasar karan kanta. Amma abin da bai halatta ba shine cakuduwa maza da mata wajen gasar. Ya kamata in za a yi maza wajen su daban, mata wajen su daban. Wannan shine. Amma ita gasar babu haramci a cikin ta. Abin da zaka ce karatun Qur'ani ibada ne, tunda ibada ne dan me za a rinka yin gasa a kai? Jihadi ibada ne kuma Annabi ya sa sahabbai sun yi gasa a kai. Ka fahimta da kyau? Jihadi ba ibada ba ne ba, Annabi ya ce sahabbai su yi gasa a kai. Dan ya ce ku tafi, duk wanda ya kashe wani kafiri wajen yaki, abin da duk da ke jikin kafirin na zinariya ko azurfa nashi ne, kar ma ya kawo ya ce ganima ce, ya zama nashi. Sahabbai suka rinka jihadi akan haka. Ka fahimta ko? Da sauran waɗansu dalilai daban. A'a, kuskure ne. Duk inda aka ce an ga wata ya zama wajibi al'ummar musulmi su ɗauki azumi. Ku gane cewa shi watan ba shi ake bautawa ba, umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake bi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi idan an ce an ga wata, kuma ku ajiye idan an ce an ga wata. Duk malamai sun yadda idan an samu adalai biyu sun zo sun ce sun ga wata, ya zama tilas mu yadda. Ko jama'a masu yawa 10 zuwa abin da ya sama, ko ba adalai ba ne, dole mu yadda. Kai ya tabbata a cikin hadisi, mutanen Madina sun fito neman wata, ba wanda ya bi sai Abdullahi dan Umar shi kadai. Ya je cewa Annabi ni na ga wata, duk Madina ba wanda ya gani sai shi. Annabi ce a ɗauki azumi. An fahimta da kyau? Ko da wanda ya faɗi watan nan ƙarya yake, kai baka da laifi a wajen Allah, domin kai kana aiki ne da abin da Allah ce. Allah ya ce da kai idan an ce an gani ka ɗauka, manzon Allah ya ce da kai idan an ce an gani ka ɗauka, ba ce sai ka gani da idan ka ba. Kadara ya yi ƙarya, kai ibadar ka ta yi daidai. Yanzu misali da zan buga mana, kullum ita ibada, ku lura akwai bambanci. Kun san ibada abu biyu ne: yi kaza, bar kaza. Duk abin da aka ce yi, abin da ake so ka kwatanta iyakacin yin ka, in kwatanta iyakacin yi na, in ƙoƙarin lalubo gaskiya iyakacin yi na. Amma duk abin da aka ce ka bari, to zaka bari ne gaba ɗaya. To wajen kwatantawar nan, kila ka yi 100%, kila ka yi 80 cikin 100, kila ka yi 50 cikin 100, Allah zai cika maka ladan ka cikakke, matuƙar ba ganganci kai ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma amartukum bihi fa'atu minhu masbatu, amma wa ma nahaytukum anhu fa fajtanibu. Abinda duk nace ku yi, ku yi gwargwadon ikon. Yanzu Annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda ko ga yana sallah. Ni da kai da mu da su mun yi sallar la'asar ɗazu. Annabi ya ce mu yi sallah yadda muka ga yana sallah. Gashi mun samu daman ganin Annabi ba, ballantana mu kwatanta irin ruku'in sa da sujudarsa, sai dai mu karanta a karanta mu kwatanta gwargwadon ikon. Yanzu akwai wanda zai iya bugan ƙirji ya yi rantsuwa ya ce wallahi 100% da asar ɗin da na yi ta yau ɗin nan daidai take da sallar Annabi, ba rigi ba ƙari? Za ka iya cewa haka? Za ku iya cewa? Ka gani ba zan iya cewa ba. Sai dai mu ce mun yi ne, mun kwatanta. Kwatanta wannan ita ake buƙatar mu. Amma tabbas 100% mun yi daidai, wannan Allah ne ya sani. Amma abin da Allah ya ce mu dai mun kwatanta iyakacin yin mu, fattakullaha mastata'tu. To wannan shi ake buƙata a wurin musulmi. Yadda baka da tabbas din sallar ta yi daidai ta Annabi kwatantawa kai, to haka Ramadan din baka da tabbas din yayi daidai na Annabi 100% kwatantawa kai. To kwatantawar kuma ita Allah wajabta maka, bai wajabta maka bai 100% din. Ka fahimta da kyau? Kaddara wani ya zo ya karya ya ce ya ga wata. Mu a musulunci ya zama dole mu yi azumi. Kasancewar mun yi azumi, shi kuma ba shi ne ba da laifi a wajen Allah ba, yana da laifi, zai je ya ɗauki sakamakon sa wajen Allah. Mu kuma Allah ba zai tozartar da ladan mu ba, zai ba mu lada kamar mun yi azumi, dan Allah ake bauta ba watan ake bautawa ba.
Shi watan alama ce, sha'ira ne min sha'irillah. An gane ko? Dan a gane lokacin ne kawai. Kun fahimci wannan da kyau? Da zarar mun fahimci wannan, duk matsala ta kare. Kuma kamar yadda muka faɗa a bara, idan ba ku manta ba, sabanin da muke a Najeriya ya sha bamban da na ko'ina a duniya. Lokacin sahabbai an taɓa yin saɓani, waɗansu ɗauki wata azumi, waɗansu gobe, amma wannan ya faru ne sau ɗaya a tarihin sahabbai. Kuma bambancin da aka samu na kwana ɗaya ne jal, kuma shi ma bambancin an same shi ba a gari ɗaya ba, tsakanin mutanen Sham da mutanen Madina. Mutanen Sham suka yi sallah yau, mutanen Madina suka ce sai gobe. Wannan hadisi ya tabbata cikin Muslim. To kaga tsakanin Sham da Madina tafiya ce ta wajen awa 2 a cikin jirgin sama. Kaga duniyar ta sha bamban da juna. Da haka in an samu bambancin gari ba mamaki. To mu yanzu a gari ɗaya ne za a samu bambanci, kuma an samu bambanci na kwana ɗaya ne a tsakanin su. Mu ko yanzu wajen kwana 4 ake samun bambanci. Waɗansu sun ɗauki azumi Asabar, waɗansu Lahadi, waɗansu sai Litinin, waɗansu kuma sai yau Talata suka ɗauka. In ka buka haka, idan an zo sallah haka za a samu. To kaga wannan sabanin duk a duniya ba taɓa yin sa ba tarihi sai a Najeriya. Duk duniya ba wanda zai ce ma ya je a lissafi a rubuce an yi sabanin kwana 4 sai a Najeriya. To kaga wannan matsala ce. Da haka babban abin da zai warkar da kai, ya kai dan uwa musulmi, ka ɗauka cewa duk abin da shari'a ta ce ka yi, to za ka yi ne gurgurdan ikonka. Fattaqullaha mastata'tu. In an ce an gani, baka da daman ka karyata. Yanzu yau in ka ce a Najeriya ne, a Najeriya ƙarya ake. Saudiya sun tashi da azumin ranar Asabar, Dubai sun tashi da shi, Jordan sun tashi da shi, Sudan sun tashi da shi, sama da ƙasashe 10 a duniya suka tashi da wannan azumin daga cikin ƙasashen musulmi. Pakistan, India duk sun tashi da shi. Yanzu duk ka tsare da waɗannan, ka gaskata kanka kai kaɗai a ƙauyen ku, dan girman Allah ka adalci har kawai dan dai ka bore irin naka, kaga kai ba kai adalci. Kuma duk malaman duniya nan ka kare ka, ka kare ka malamin ka shi kaɗai a gefe kawai ya ce maka ba haka ba ne ba, ka gaskata kai malamin ka shi kaɗai, duk ka kare ka malaman duniya, ka gaskata malamin ka shi kaɗai, ai kuma ka san baka yi adalci ba. Abin da zai ƙara warkar da kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Aisha: as-sawmu yawma yasumu an-nas, wal fitru yawma yuftiru an-nas, wan nahru yawma yanharu an-nas. Yace azumi shine ranar da jama'a suka ɗauki azumi, idi shine ranar da jama'a suka ɗauke ta idi, layya ita ce ranar da mafiya yawa suka ɗauka a matsayin layya. Ma'ana inda za a yi saɓani, waɗansu yau, waɗansu gobe, waɗanda annabi ya ce ka bi waɗanda suka fi yawa. Tabbas waɗanda suka fi yawa annabi ya nuna su ne azumin su ya daidai. Aisha ta faɗi wannan hadisi daidai lokacin da ɗaya daga cikin almajiranta shi bai yarda da ya ajiye azumi lokacin da za a ajiye ba, ya ce shi sai ya kai gobe. Tace annabi ya ce ranar da mutane suke ɗauka a matsayin ranar layya idi ita ce idi. Da haka idan kai wani kai taka gobe kai kaɗai ko dan sai tsaro ba ruwan Allah da irin na taron jama'a da yake magana kai. To dan Allah, tsakanin sabanin da ake samu na kwana 3 ko 4, wace rana ce tafi taron jama'a mafiya yawa? Ranar farko. Domin idan ka ce da ɗan rana ta biyu da ta uku da ta huɗu, in an haɗa su, su duka sun fita kwana ɗayan, to ai su kuma sun rabu ne a tsakaninsu da juna. Da a ce za su haɗu wuri ɗaya ne, to da shi ne za su kila su yi daidai wa daidai kunnen doki su da masu ranar farko. To amma su a rabu suke tsakaninsu da juna. Da suka ki ɗauka ranar farko, to su kuma sai suka rabu, waɗansu yau, waɗansu gobe, waɗansu jibi. To kaga tabbas kenan dacewa da hadisin wannan da Aisha shine kai azumi ranar da al'ummar musulmi suka ɗauki azumi, ka ajiye ranar da al'ummar musulmi suka ajiye, ka ɗauka a matsayin ranar layya ita ce ranar da al'ummar musulmi suka ɗauka a matsayin ranar layya. Daga kai shi kenan, daga kai. Eh, akwai bambanci tsakanin ijma'i da kiyasi. Kiyasi shine ijtihadi, hukunci ya zo sabo yanzu babu shi, ka zo kana binciko masa hukunci yanzu a cikin addinin musulunci wanda a da bai taɓa faruwa ba. Kamar a tambaye ka menene hukuncin yin allura ta dakatar da haihuwa ko hutun haihuwa. To kaga wannan allurori a da can babu su, yanzu aka same su. To sai ka yi kiyasi, ka kalli wani abu makamancin ta wanda ya faru a da, in ya zama halal sai ka ce ita ma ta zama halal, in ya zama haram ka ce ita ma ta zama haram. Wannan shine abin da ake kira kiyasi ko ijtihadi. Dan ba ka iya yin kiyasi sai in ka kai matsayin ijtihadi, ka gane ko? Amma idan an ce ijma'i shine malamai na kowane malaman karni guda su yi tarayya wajen hukunci. A ce kamar a yanzu malaman da suke sararin duniyan nan gaba ɗaya sun yi ijma'i kan cewa kaza haramun ne ko kaza halal ne, to wannan shine ijma'i. Amma cewa Ibnu Taymiyya ya kafir cewa ijma'i, wannan ƙarya aka wa Ibnu Taymiyya.
Duk wanda ya faɗo wannan bai ma san waye Ibn Taymiyyah ba. Amma gaskiyar al'amari shine Imam Ahmad bin Hanbal ya ce al'amurra guda uku suna da wahalar tabbatarwa. Yace daga cikin su akwai ijma'i. To Ibn Taymiyyah abin da yake cewa ijma'i yana da wahalar tabbatuwa, ba cewa ya babu shi ba. Lokacin sahabbai duk an san su, fatawar su zaka iya tara suka ji fatawar kowa. Lokacin tabi'ai musulunci ya ƙara yaɗuwa, duniya ta ƙara faɗi, ka tattara suka ji fatawar kowa yana da wahala. Duniya tana ƙara ci gaba ko musulmai na ƙara bazuwa a duniya. Kamar a yanzu yau a ce in sai ka tara malaman duniya wanda suka isa matsayin ijtihadi ka ji fatawar kowa, ka ga maka wahala. Madalla. To haka tabbatar da jima'i yana da wahala. Sai dai ka ji malamai suna cewa a wannan matsalar ni ban san wani saɓani ba a kanta. To kaga wannan hikaya ce ta ijtihadi ta ijma'i, amma tana ɗauke da tawazu cewa ni ban san wanda ya saba ba. Gaskiya ne, bai san wanda ya saba ba, tunda bai fita ku ba, mafiya yawa dai ya yi fita wasu akai. To wannan ana kiran shi ijma'i tunda bai jin sauran ba, kawai ya sauran ya ce musu abin nan ne. Ka gane da kyau? Eh, aiki da ijma'i wajibi ne, dan annabi ya ce la tajtami ummati ala dalala. Kuma a nan gurin akwai wanda suka jahilci ijma'i, waɗansu sai su ɗauka cewa kamar idan malaman malikiya suka haɗu suka ba da fatawa su kaɗai, to ijma'i ne wannan. Wannan wanda zai fata wannan ba bai ma san me ake kira da ijma'i ba. An gane ku? A malikiya ne suka yi ijma'i su kaɗai, sai da ce yan malikiya sun ce kaza, amma ba a kira su da suna ijma'i, tunda su ɗaya ne cikin huɗu. Yanzu ana neman kuma a jira yan shafi'iyya, a jira yan Abu Hanifa, a jira yan wa Hanafiya. To duk ba a ji wannan ba sai aka ce malikiya sun yi ijma'i. Yanzu wannan ya zama ijma'i. Waɗansu ma har su kuma yadda abin da aka tattauna a Najeriya su ce an yi ijma'i a Kano ko an yi ijma'i a Najeriya. Waye ijma'i a Najeriya kuma? Na faɗi wannan, akwai wani malami a nan garin da ya littafi a kaina, ya ce ni ina ba da fatawar da ta saba wa ijma'i. Kaga sai abin da na tausayi ga akai na tabbatar ya jahilci mai ijma'i, amma ko malami ne, gwani ne ma guda, malami ne kamar yadda ya rubuta cikin littafin sa. Ba lokacin zan ba da bayani akan littafin sa. Daga cikin abin da ya zarge ni na saba ijma'i, fatawar cewa idan mutum ya karya azumi ta hanyar ci da sha ba ta hanyar saduwa da mace ba, yana da laifi a wurin Allah, amma ba a tilasta masa kafara ba. Sai ya ce wannan na saba ijma'i. Kaga a nan gurin abin da yake so ya ce na saba malikiya, ko shakka babu ko na saba malikiya. Amma ya duba sauran mazhabobi mu ne ga me suka ce. Littafi na kusa ya duba littafin al-fiqh ala al-mazahib al-arba'a kawai a wannan matsala. Kar ya je ko ina, ya duba nan ya ga sauran me suka ce. Daga nan zai gane na saba ijma'i ne ko kuma yana tare da wasu malamai. Ni ne farko wanda ya fara faɗin wannan a duniya ko kuwa? Ta biyu ya ce na ce idan mutum ya ci ko ya sha da mantuwa babu komai akan sa, Allah ne ke da shi ta da nan ma ya ce na saba ijma'i. Sai kaga baya da kai, dan ba a kira ijma'i sai yana abin da babu nasi a kai. Wannan ko hadisi cikin Bukhari, annabi ya ce wanda ya ci ko ya sha da mantuwa Allah ne ke da shi ta da shi. Kaga ina maganar wannan. Na uku ya ce da na ba da fatawan cewa mani ba najisa ba ne ba, nan ma na saba ijma'i. Ya manta da cewa daga cikin wanda suka riga na kan wannan fatawar akwai Imamu Shafi'i, akwai Imamu Ahmad bin Hanbal, akwai Aisha kanta matar Annabi. To mijinta shi aka turo da saƙon, ayoyin a gidansu aka karanta da hadisan. Allah ce wazkurna ma yutla, wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunan ku na ayoyin Allah da kuma hadisai. Tace idan mani yana sanyi sai in goge da tsumma, idan yana busasshe sai in kankare da farce a jikin tufafin Annabi, kuma ya je ya sallah da ke haka. Idan fitsari ne ko kashi, kankare da farce zai wadatar? Sai an wanke. Kuma abin mamaki, wannan hadisi yana cikin Muwatta na Imam Malik. Kaga kenan Malik ma saba ijma'i, inda ya san abin da yake zai san ba ijma'i ba ne. To amma haka yi littafi guda tun daga farko har ƙarshe akan Ja'far. Mai duk suna nan, waɗansu sun yi littafi biyu, wani yayi uku, wani yayi ɗaya, wani kuma kwanan da ya waɗansu yan takardu shi ma akan Ja'far. Shi kuma akan Ja'far ya ce alwujudu ba siffa ce da cikin Allah ko sunaye cikin sunayensu ba, dan ba a tabbatarwa da Allah suna ko sifa ce cikin Qur'ani ko hadisi. Abinda na kalubalanta kenan, na ce a kawo aya ko ɗaya a cikin Qur'ani, hadisi ko da'ifi da ya kawo alwujudu a matsayin sunan Allah ko siffarsa. Sai ya kasa. Da ya kasa sai ɗauko maganan malamai ya jera, wai ga maganganun malamai. Na ce dan maka maganan Allah kana ta maganan malamai. Babin tauhidul asma'i was sifat babu ijtihadi, sai abin da Allah ce ko manzo Allah ce. Kuma da zai kawo malaman ya ce magabata salaf zai kawo, yayin da duk aka ce salafus salih ana nufin sahabbai da tabi'ai. Ba sahabi ko ɗaya ko tabi'i da ya kawo a cikin jam'iyyar da ya kawo. Kasa kasa ya faro daga Imam Nawawi yayo kasa, wanda Imam Nawawi ko ba ash'ari ne. Ya kawo har waɗanda yan bid'a ne ba irin su Maududi wanda bai duba hadisan Annabi ba. Ina da littattafan.
Su akan wannan ya kafa hujja da su, wai su ne salaf ɗinsa. To sai na ga wai in masa raddi a dauri kashi ko a bata igiya, me zan ce da shi wanda bai fahimci ba me nace ba? Ni abin da nace ya kawo aya ko hadisi, wannan shi nake bin bashi, aya ko hadisi da ya ce Allah al-wujudu, wato al-wujudu ɗin nan suna ne cikin sunayen Allah ko sifa cikin sifofinsa. Idan ka ce al-qudratu, ka ce al-ilmu, ka ce as-sam'u, al-basaru, al-kalamu, duk wannan zaka iya samun masakata a cikin Alqur'ani. Al-qudratu wannan siffar ce, ba ita ce Allah din ba, amma ina inda Allah ya sanya wa sunansa suna mai kudura, sai ce inna Allah ala kulli shay'in. Aha. Ga kuma qadir, qul huwa al-qadir ala an yab'atha alayhi. Al-alim, ka gani, innaka antal alimul hakim, alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. As-sam'u, sai ka ce Allah ce inna Allah huwa as-sami'ul basir wa kana Allah sami'an basira. Al-basaru, sai ka ce al-basir kenan. Duk inda ka kawo waɗannan kana da abin da zaka jingina su, amma al-wujud kawo mana ita kuma shine abin da nace ka kawo aya ko ɗaya, hadisi ko da'ifi inda ya kawo alwujudu a matsayin sunan Allah ko sifar Allah. To amma galibi idan mutum ya jahilci abu, sai ya bar abin da kuke rigima ya koma wani abin da ba ku rigima akai. Kaga bai ma fahimci yaran ko bai san inda ka nufa ba. Mu muna magana kai ka kawo aya ko hadisi da ya tabbatar da wannan, shi kuma sai dai sai ya kawo maganar wani malami ya ce yana daga cikin asalin imani an tu'mina bi wujudillahi, sai ya ja layi akan wannan. In yi imani da samuwar Allah, wannan larabci ne kawai kai, ko ba haka ba? To kuma ai an tu'mina bi qudratillahi, an tu'mina bi ilmillahi, an tu'mina bi sam'illahi, an tu'mina bi basarillahi, duk wannan ba larabci ne ba? To idan aka zo aka ce min as-sam'u ɗin nan suna ne na Allah ko sifa, sai ce eh, ina ke sai ce sami'an basira. Alim, innaka antal alimul hakim. Qadir, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Qul huwal qadir. To wujud sai ce ko me, alwajid ko almawjud, me zan ce kina? Dole ka kawo shi ko ismul fa'il ko ismul maf'ul, ko ka kawo shi ala wazn fa'il wajib, ko ala wazn fa'il ka ce wajib, ko ala wazn maf'ul, ka kawo duk inda yake cikin siyar sarf zaka tabbatar. Inda zaka nemi dukkan garin nan su taimaka maka, ba za ka iya kawo ba, sai dai kai wani abu daban. Da haka kafin ka yi rubutu sai ka san me za ka rubuta. Yanzu in aka yi maka rubutu akan wannan sai a ji tausayin. To amma sai yasa zai yi shiru daga wannan, ni ba zan yi rubutu akan ka ba. Dan da sai ka kawo ka'ida ta ilimi, sai a bi ka'idan ilimi, sai a yi rubutu akai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.
Yana tambaya, akan samu hadisi sanadinsa da'ifi ko kuma a samu sanadin na da kyau amma mataninsa da'ifi. Farko idan muka